Wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A Najeriya, wani bincike ya gano cewa rikicin ƙungiyoyin asiri ya hallaka mutane 180 a jihar Edo tun daga farkon wannan shekara zuwa yanzu. An fara taron neman kawo ƙarshen yaƙin Sudan da Amurka ke jagoranta a Geneva ba tare da halartar ɓangaren gwamnati ba. A ƙasar Qatar ma yau ake buɗe taron neman tsagaita wuta a rikicin Gaza tsakanin Isra'ila da Hamas. To ga labaran bi da bi. Bayanai daga jihar Edo da ke kudu maso kudancin Najeriya na cewa ƙungiyoyin 'yan daba da na asiri na ci gaba da kai hare-hare a wasu sassan birnin, wanda wato sassan jihar, wanda alƙaluman bincike da hukumar P4P ta fitar suka nuna ɗaruruwan mutane sun halaka, inda daga watan Janairun wannan shekara zuwa yanzu mutane 150 suka rasa rayukansu. Murtala Adamu da ke birnin Kalaba ya aiko mana da rahoto.
Ƙungiyoyin 'yan daba da na asiri na ci gaba da kai har-hare a sassan jihar Edo, wanda ya sanadiyar mutane sama da 150 suka halaka a faɗin jihar daga watan Janairu zuwa yanzu, kamar yadda gwamnan jihar ya shaidawa manema labarai.
Incidents of cultism is still very high.
Abin da yake faruwa a ƙungiyoyin 'yan asiri yana da yawa, amma abin da ya fi ɗaukar hankali game da shi shine kisan gillan da suke yi. Tun daga watan Janairu mun yi hasara sama da mutane 150. Yanzu mun fitar da dokan yaƙi da 'yan daba, kuma za a yi amfani da wannan doka ba sani ba sabo.
Majalisar jihar ta kaddamar da dokar ba sani ba sabo ga duk wanda aka kama da hannu a ciki. Kazalika, kwamishinan 'yan sandan jihar ya gargaɗi ga duk wanda aka kama da hannu a ayyukan ta'addanci cewa za su tabbatar da ya fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata.
We are so happy that the state has passed.
Mun yi farin ciki da yadda gwamnati ta amince da wannan dokar. Akwai hukunci mai tsauri ga duk wanda ke da hannu a ciki. Majalisar jiha ta amince da samar da kwamitin da zai taimakawa daraktan DSS, wanda hakan zai baiwa jama'a ƙwarin gwiwa gudanar da ayyukansu.
A watan gobe ne dai za a gudanar da zaɓen gwamnatin jihar, ko wannan zai kawo cikas ga zaɓen? Kwamarar Jamilu Jos, mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, yana mai cewa.
Saboda yawancin 'yan siyasan da jam'iyya mai mulki da mara mulkin gabaki ɗaya kowa yana da irin wa'innan yaran, kuma sun taka rawar gani ma a zaɓen baya ma na zuwan shi wannan gwamna ma tun lokacin ma Adams Oshiomhole.
Gwamnatin jihar ta dakatar da ayyukan wata ƙungiyar matasa mai suna Okegale, wacce ake zargin matasan da hannu a ayyukan ta'addanci a jihar. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
To Majalisar Wakilan Najeriya ta gaggauta janye wani ƙuduri da aka gabatar a gabanta wanda ke neman ɗaurin tsakanin shekaru 5 zuwa 10 ko tara kan duk wani ɗan ƙasar da ya ƙi rera sabon taken ƙasa ko kuma gudanar da zanga-zanga da kuma ɓatanci ga shugabannin siyasa. Shugaban Majalisar Dokokin Najeriya Tajudeen Abbas ne ya sanar da janye ƙudurin da ya gabatar da kansa sakamakon suka daga ɓangarori da dama, musamman fusatattun matasa da ke jin raɗaɗin ƙuncin rayuwa. Masu sukar lamirin, musamman matasan, sun yi zargin cewa ana ƙoƙarin bullo da dokar ne domin murkushe duk wani yunkuri na yin zanga-zanga, sakamakon fitowar baya-bayan nan da na adawa da tsadar rayuwa da rashin shugabanci na gari da aka gani. A karon farko, tsohon shugaban ƙasar Nijar Issoufou Mahamadou ya yi Allah wadai da juyan mulki da sojoji suka yi a ƙasar shekara guda bayan hamɓarar da magajinsa Mohamed Bazoum. Kamar yadda za a ji cikin wannan rahoton Nasiru Sani, hakan na kunshe ne cikin wasikar da tsohon shugaban ƙasar ya aikewa gidauniyar Mo Ibrahim.
Lawal Bube na cikin fararen hula da ke ganin cewa matsin lambar gidauniyar Mo Ibrahim ne ya tilastawa Mahamadou Issoufou bayyana matsayinsa.
Maci ne sun ka same shi bisa ga cewa ko ya gwadi karara shi dan demokradiya ne, kenan dan demokradiya bai kama da ya na'am ba da haraka juyin mulki ko kuma duka wanda za ta kasancewa sai ta kasance.
Sai dai 'yan ƙasa da dama dai na tsokaci akan wannan takardar da ta yi musu bazata.
Ba wanga lokaci ne ya kamata shi ga magana ba. Tun lokacin da an kai wannan abu ya daɗe bai magana ba, sati guda shi hito shi magana saboda shi nuna cewa shi ya ji cinyon ayi wannan kudetan, kuma a ce mutumin ga ɗan jam'iyyar shi na.
Mahamadou Issoufou gwagwarmaya da suka yi shi da Muhammadu Bazoum, shi Mahamadou Issoufou shugaba mai daraja da ya ya wanke kansa da cewa ba da hannu ne a ciki ba. To Ubangiji Allah ya sa jama'a kowa ya fahimta da haka lamarin yake.
Wasu al'umma a ƙasar dai na ganin cewa kubce masa da lamura suka yi ne dai ya sa tsohon shugaban ƙasar ɗaukar wannan mataki, a cewar Alhaji Dauda Tankama.
Wallahi ya makaro saboda zancen ya ce tir da Allah wadda da juyin mulki. Mu ga 'yan Nijar ba juyin mulki ba ne, an amso Nijar daga mulkin mallaka. Ta'addanci da ya zo ya so mana da kuɗin mu, an ka hana noma, aka hana kiwo, aka shinhiɗa talauci tsaba shi a ƙasar Nijar.
Yanzu haka dai 'yan Nijar da dama na jiran nan gaba tsohon shugaban ƙasar ya gudanar da taron manema labarai domin bayyana matsayinsa.
To a jamhuriyar Nijar ɗin mutane akalla 52 ne aka tabbatar da mutuwarsu, wasu da dama suka ɓace a yankin Tawa bayan da motan jigilar fasinja biyu da ke kan hanyar daga Tawan zuwa kasuwar mako-mako ta Telemsis suka afka cikin ruwa a garin Ɗan Ali. Rahotanni sun ce an samu ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a Tiliya tsakanin ranakun 12 zuwa 13 ga watan nan, lamarin da ya haifar da barna sosai a yankin. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. A jiya Laraba aka fara tattaunawa a Geneva a game da kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe watanni 16 ana yi a Sudan, wanda ya ɗaiɗaita ƙasar, ko da yake rashin wakilcin rundunar sojin Sudan ɗin ya dishe fatan ɗaukar matakin shawo kan matsalar jinkai da ta'addabi wannan ƙasa. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa ja'in ja da ake ci gaba da yi a Sudan ya kai ta dab da tsinkewa, kuma za a samu ƙarin dubban mace-mace da za a iya kaucewa a cikin watanni masu zuwa sakamakon yunwa, cutuka, ambaliya da kuma ta'azzarar rikici idan babu wani mataki daga ƙasashen duniya. Rundunar RSF, wadda ta karɓi iko da wasu sassan ƙasar, ta aike da wakilai a taron, amma tattaunawa ta kai tsaye dai ba za ta yiwu ba idan babu wakilcin sojin Sudan, kamar yadda jakadan Amurka na musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Perriello, wanda ya jagoranci yunkurin shiga tsakanin, ya bayyana. A maimakon haka, masu halartar tattaunawan da suka hada da Masar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Majalisar Ɗinkin Duniya, Tarayyar Afirka da Ƙungiyar Ƙasashen Gabashin Afirka da ƙwararru za su yi nazari akan hanyoyin da za a bi wajen dakatar da hare-hare da lalubo yadda za a isar da kayayyakin agaji. Rundunar sojin Sudan ta ce kin halartar taron da ta yi ya samo asali ne daga rashin aiwatar da yarjejeniyar da aka cimma tun da farko ta cewa RSF za ta janye dakarunta daga yankunan farar hula.
Adadin waɗanda suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a wani katafaren shara a Kampala, babban birnin Uganda, ya ƙaru zuwa 26, yayin da har yanzu ake ci gaba da neman wasu 39 da suka ɓace. To wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ƙananan yara kusan miliyan 500 na fuskantar yanayi na tsananin zafi da ya ninka sau biyu ko ma sama da haka a duk shekara fiye da yadda kakanninsu suka fuskanta, lamarin da rahoton ya ce yana tattare da haɗari mai girma. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labaran.
Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ne ya fitar da rahoton, inda ya ce a daidai lokacin da matsalar sauyin yanayi ke haddasa karuwar zafi a faɗin duniya, a halin yanzu yaro guda cikin biyar ne, kwatankwacin yara miliyan 46, ke rayuwa a yankunan da ke fuskantar kwanakin tsananin zafin da adadinsu ya ninka sau biyu a duk shekara idan aka kwatanta da abin da aka gani shekaru 60 da suka gabata. Babbar jami'ar wayar da kan UNICEF Lily Caprani ta kara da gargaɗin cewa baya ga ƙananan yara, mata masu juna biyu ma na kan gaba wajen fuskantar haɗari daga tsananin zafin da ya yi sanadin hana yaran miliyan 80 zuwa karatu saboda tilasta rufe makarantunsu da aka yi. Rahoton ya kuma kara da cewar ƙananan yaran da ke yammaci da tsakiyar Afirka ne suka fi fuskantar haɗari daga tsananin zafin, domin kuwa adadinsu ya kai miliyan 123 idan aka kwatanta da sauran sassan duniya.
Yau Alhamis Qatar ta fara karɓar bakuncin wani sabon taron tattaunawar tsagaita wuta a yaƙin Isra'ila a Gaza, wanda ake fatan ya yi nasarar dakatar da yaƙin na watanni 10 da zuwa yanzu ya laƙume rayukan Falasɗinawa kusan 40,000, a wani yanayi da Iran ke barazanar cewa tsagaita wutar ce kaɗai za ta dakatar da ita daga kai hare-haren ɗaukar fansa kan Isra'ilan game da kisan Ismail Haniyeh. To shugaban hukumar Falasɗinawa ɗin Mahmud Abbas ya gana da takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan jiya Laraba a Ankara don tattauna kan tsagaita wuta da zaman lafiya a Gaza, kwana guda bayan da ya ziyarci Moscow. Tattaunawar ta sirri ta zo ne a daidai lokacin da Isra'ila ke bijirewa yarjejeniyar tsagaita wuta wajen ci gaba da kai hare-hare ciki da wajen yankin Falasɗinu. A Najeriya, yayin da Majalisar Koli ta tsoffin shugabannin ƙasa da kuma gwamnoni ta bayyana gamsuwarta da jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wasu jama'ar ƙasar na gabatar da ƙorafin cewa akwai alamun waɗannan shugabannin ba su san halin da talakan ƙasa ke ciki ba. Wasu daga cikinsu ne na cewa watakila waɗannan shugabannin ba su samu rahoton ainihin abin da ke faruwa a tsakanin al'umma ba.
Akan haka ne dai Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Hajiya Naja'atu Muhammad, mai sharhi akan harkokin Najeriya, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
To Hajiya Naja'atu Muhammad, me zaki ce dangane da wannan gamsuwa da majalisar koli ta tsoffin shugaban ƙasa ta ce ta yi wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu?
To na farko dai ai by chance ba ne aka ce ba wanda ije daga Buhari sai Jonathan. Me yasa Janar Abdulsalam bai je? Me yasa Janar Obasanjo bai je ba? Me yasa Janar Gowon bai je ba? Saboda waɗannan mutane ne sun san halin da ƙasar take ciki. Shi Buhari me isa ya je? Me isa kuma ya rattaba hannu akan cewar abin da ake daidai ne? Saboda daga kansa aka fara. Daga kan Jonathan taɓarɓarewar arzikin ƙasa da tsaron ƙasa ya fara. Ya kai halin kaka na kai. Wato waɗannan su biyun da suka je su ne suka fara kashe ƙasar. Abin da Tinubu kawai yake binne ta ne. Sai dai wani ikon Allah. Yaya za a yi a lokacin da kashi 90 daga cikin 100 na al'ummar Najeriya sun shiga halin kaka na kai za ku zo ku ce daidai ne? A lokacin da a Najeriya ba a taɓa ganin irin zanga-zangar da aka gani ba a wannan karan. Dan me aka yi ta? Yunwa, halin kaka na kai. Kuma aka sa 'yan sanda suka yi kan mai uwa da wabi, suka karkashe mutane ba gaira ba dalili. Akan sun fito neman hakkinsu da abin da kundin tsarin mulki ya yarda a yi. To wai amma duk da wannan wai ku zo ku ce komai daidai ne, kuna cewa Tinubu abin da yake daidai ne, ƙasa tana zaune lafiya.
Wataƙila ko sun hango abin da sauran 'yan Najeriya ba su hango ba ne.
Me suka hango? A'a, ai maganar ita ce su ba sa cikin yunwa, 'ya'yansu ba sa cikin yunwa. Su sojojin ƙasa su suke tsaro, ba ƙasa suke tsaro ba. Shine kawai. Saboda haka ɓannar da taɓargazar da zaluncin da suka yi ya janyo wa 'yan ƙasa wannan bala'in. To su suna ganin kamar sun tsira, ƙarya suke. Duk abin da ka shuka sai ka girbe shi, kuma lokaci ne sai sun girbe shi.
Wato a taƙaice waɗannan shugabanni ba su san halin da talakan Najeriya ke ciki ba wannan lokaci.
E to ai baka sani ba. Idan dai kana zalunci, ai baka ganin ciwo da zafin abin da kake zalunta. Kai jin daɗinka shine kawai jini da tsoka al'umma ita ce hanyar jin daɗinka. To in ita ce hanyar jin daɗinka, ai ba za ka damu ba, bare ka fahimta, bare ka ce a daina.
Ta yaya za su fahimci halin da jama'a ke ciki domin su yi gyara?
A'a, ai ba za su gyara ba. Lokacin da za su gyara ai ya wuce. Tinubu ne kila zai iya gyara, amma ba abin da zai yi sai da niyya. Inda yana da niyya, da lokacin da 'yan ummar ƙasa suka fito suka nuna masa a zahiri ga halin da suke ciki, da ya yi ƙoƙari ya canza, amma kaga bai ma damu ba, bai ma yi magana akai ba, bai ma nuna ya san an yi wani abu ba.
To ina mafita kenan, Hajiya?
Mafita ita ce guda, 'yan Najeriya su ci gaba da cewa ba su yarda ba. Dan 'yanci ba na rago ba ne. Ba wanda zai baka hakkinka da tumasanci da ƙarya, ba zai yiwu ba, da tsoro ba zai taɓa yiwuwa ba. 'Yanci ba na rago ba ne. Saboda haka 'yan Najeriya su ci gaba da cewa ba su yarda ba. Dan dukiyarsu ce, hakkinsu ce, ba dan kowa ake mulki ba. Ana mulki ne saboda al'ummar ƙasa, dukiyar ƙasa ba ta shugaban ƙasa.